Su 'yan ɗariƙu sun san me suke yi.
Ai sun sani. Mu yi amfani da hankalinmu, number 16 namu gabaki ɗaya, mu gane cewa akwai kin manzan Allah, na biyu kuma akwai raina annabi, sannan na uku kuma akwai neman ɓata wa manzan Allah rai. Wallahi babu kalman da zaka faɗa manzan Allah ya ji zafi kaman ka kalle shi fuska da fuska ka zagi iyayensa. Me Allah ya gaya mana kan annabi Muhammadu? Allah ya ce mana rahmatan lil alamin. Ni dan annabi ya ce ana rahmatun muhdatun, ni rahama ne da aka ban kyauta, aka baku kyauta na. Duk abin da muka samu ba mu samu kamar annabi Muhammadu ba. To a ƙarshe, kamar yadda na faɗa, abubuwan da ya yi bayani a kansu shine na laisa kullu ma fi sahihaini sahihun. Duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ba lallai wa'innan su ne ingantattu ba. Bukhari littafi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya tara, yayi iya ijtihadi ya ɗauko maganganun Annabi Muhammadu. Kuma dan an samu hadisin da bai inganta ba, Bukhari bai rage Bukhari ba. Bukhari ba Qur'ani ba ne. Yanzu idan ka ɗauko Zabura, Zabura littafin wane ne? Littafin Allah ne. Attaura littafin wane ne? Littafin Allah ne. Linjila littafin wane ne? Littafin Allah ne. Amma yanzu da Attaura da Zabura da Linjila in ka ɗauko su, sak suke da na annabawansu? An canza su. Meye ne? Allah Alqur'ani ne kawai alkawarin zai kare. Saka Bukhari da Muslim sun yi iya ƙoƙarin su, abin da suka yi daidai Allah ya ba su ladan shi, kuma al'umma sun karɓe shi da ƙarfi. Wannan kuma da kake ganin ana magana a kayan su, za a samu hadisi a Bukhari ko Muslim kuma wannan hadisin ya zama ba ingantacce ba ne. Sai haka Allah ya saka ma wanda suke ƙoƙarin kare iyayen manzon Allah da alkhairi, Allah kuma ya sa mu cikin sahunsu. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu da aka jingina masa, su ma sun san ƙarya suke yi, domin ruwa ba su an kwando ba ne, kura mata su gidan mai babban sanda. Kai yanzu ko mafarki kai ka zance maka Shehu Ibrahim ya ce iyayen annabi, ka ce ƙarya ne. Ai ka san ba ta irin wannan wajen ba, wanda yana faɗin magana yana ce fa amrun ta'ala an khudurin wa khadirin fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Da zai girmama Allah cewa ya ce lamarin rabarin manzan Allah ya wuce hankali. Ta'ala an khuturin, ya fi ƙarfin hankali, wa khadirin, ya fi ƙarfin duk abin da zai shigo ma hankali. Da dai duba girman Allah sai ya ce fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Ya ce kai, duk wanda annabi Muhammadu bawansa ne wallahi babba ne. Ku fahimta ba? Duk wanda annabi bawansa ne babba ne. Yayi ne irin yadda Alqur'ani ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata da ubangijin da yayi Isra'i da bawansa. To girman annabi, izzul abdi izzu malikihi. Iyayen manzo Allah, girman annabi shine girman su, darajan annabi shine darajan su. Allah ya kara mana son su, ya kara mana wato kare martaban su. A zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga alkakaki, ba kakaki kawai ba, a mai ma'arifa domin la yu'arrafu saniyan. Zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga alkakaki Shekul Hadi al-Najeri. Muna da Shekul Hadi al-Murtani, wanda ɗaya daga cikin mazajen farko. To ga Shehul Hadi kakakin faida, insha Allah zai mana ta'aliki akan wannan maudu'i. A faltatafaddal mashkuran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baya haka, manya-manyan shehinai da muke tare da su, shi wanda ya gabatar da maudu'i, zakin faida, sai Abul Fatai Saniya Tijani. Kun san yau ba ranar dariya ba ne, yau ranar bakin ciki ne da muke haɗe saboda kare masoyanmu yayin da wasu suke kai musu hari. Allah ya saka masa da alkhairi da gabatar da wannan maudu'i mai albarka. Ta hannun damansa akwai digital imam Saidi Shehu Junaid, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai ambasada na zaman lafiya a Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa, Allah ya ji kansa da rahma. Allah ya sa man Nasir dukkan asararai da suke cikin wannan gida ya tabbata zuwa ga mutanen gidan gabaki ɗaya, ba shi kadai ba, duka kowa da kowa a ciki.
Jama'a, wannan maudu'i akwai abun mamaki, akwai abun takaici a cikin wannan, wato abun da yake faruwa kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ya gaya mana mutane masu cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya la'ance su cikin duniya da lahira. Ba cutar wanda za ta kai ka duba mahaifin mutum ko mahaifiyarsa kaman Annabi Muhammadu, wanda ba don shi din ba da ma baka san me kalman kafircin ba, don kai ma kana can tsumbu. Amma saboda sanin manzon Allah ya zo mana da musulunci, har ka san wannan musulunci ne, wannan kafirci ne. To ka san dukkan maganganu nan da ake yi, shi mugun ba wahabiya yana zaune, abin da yake ta faɗa kamar yadda sai Abul Fatah ya faɗa yanzu, ai Muslim, Muslim, Muslim ya inganta, Muslim ya inganta. Amma rashin adalcin jama'a, mu yi haƙuri, daga kitatuman malamansu na farko, ni da a binciken da na yi na gano wani secret. Ainihin wannan abun dama suna nufi da manzan Allah, suna nufin manzan Allah da sharri. Wallahi sun san iyayen manzan Allah ba 'yan wuta ba ne, sun sani 'yan aljanna ne. Dalili kuwa, ayoyin da duk da Shehu Junaidu ya karanta jiya, zan karanta wasu daga cikinsu. Wayannan ayoyi da mu da su duka mun yarda cewa ayoyin nan a madululin da suka yi daidai ne, ba wani magana wani malami ya ce a kaza, wani ya ce kaza. Aya ta farko mu duba, Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za mu azabta mutane ba sai mun aiko musu da manzo ya ba da risala. Wa'annan mutanen sun karɓa ko sun ƙi karɓa tukuna, sannan mu azabta su. Wannan aya za mu zo kai lokacin da aka tambayi Bin Bazu akan wannan aya mai zai faɗa, za ku ji abun mamaki abun da Bin Baz ya faɗa. Sannan Allah yake ce mana zalika allan yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmi wa ahliha ghafilun. Domin wannan Allah kar ya zamo ya halakar da alƙarya da zalunci, bayan kuma iya wato mutanen garin ba su san akwai wani risala daga wajen Allah ba. Don haka dole Allah zai tura musu manzo, in sun karɓa shi kenan, in ba su karɓa ba Allah subhanahu wa ta'ala zai azabta su. Har Allah ya gaya mana mutanen Annabi Yunus ɗan Matta, ya ce wa'annan sun yi sa'a lokacin da Allah ya tura musu da azaba, sai Annabi Yunusa bai nemi excuse daga wajen Allah wajen tafiya ba. Da suka ga azaba sai suka ce rabba nakshif annal azaba inna mu'minun. Allah ka ɗauke mana azaban nan, mun zama muminai, mun yi imani da shi, amma kuma baya nan ya tafi. Saboda wannan dalilin Allah ya ce mutanen Annabi Yunusa sun yi sa'a. Saboda me? Saboda annabi ya tafi a lokacin ba tare da izini ba. Allah ya sa kifi ya haɗiye shi saboda punishment na wannan. Kaga anan ya nuna ya je amma ba su fahimta ba. Sakamakon ba su fahimta ba, Allah ya ɗaga musu gafa. Wannan kenan. To a nan za su iya wani magana su ce ai ta yiwu Annabi sallallahu alaihi wasallam su iyayensa an tura musu. Sai Allah ya kore wannan magana, wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir. Allah bai ba su abin da suke wato ake karantar da su na addini na littafi ba. Ba wani annabin da ya gabace ka kafin kai a wa'annan Larabawa, ba mu turo wani annabi kafin kai ba ya Rasulallah. Da Allah ko wani bayanin da ya fi wannan? Ba mu turo wani annabi kafin kai ba ya Rasulallahi. Kenan kun fi Allah sanin Larabci, kun fi Allah sanin addini. Allah ya yi magana kuma ku zo ku ce wai wannan maganan ba haka ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatazakkarun. Domin ka gargaɗe su, ka gargaɗi mutanen da Kafin kai ba wani annabin da ya zo ya musu gargaɗi kafin kai ya Rasulallahi. To a nan akwai wani abun da nake son mu ɗanyi ga yauna a ciki. Don Allah, ina magana da Wahabiyawa masu hankali, ba irin 'ya'yan takarai ba wanda suke ba su uban ma ba su da shi. Domin akwai sirrin da shi wannan nagarin nan, abin da sa ga yana daga jijiyawa, kun san abin da tona mai asiri? Wallahi wannan kadiyar lokacin shi ya fito fili ya ta magana ko ina yana cewa iyayen manzan Allah kaza ne. Allah ya ce nuna mana iyayenka. Har yau ya nuna? Sai dai an yi magana ya ce wallahi wane ma kawuna ne wane. Lokaci a Gwallaga ya ce wai a titin Gwallaga a tambayi wance ma ai kawwan mamarsa ce, wance ma kawwan ma, aka ce a'a, ai kowa ma yana da uwa. Uban muke so ka nuna mana ina uban yake, saboda ya taba manzan Allah kuma har yau babu shi wallahi. To a nan abu ɗaya ne ishu. Allah ya ce bai turo da wani annabi kafin zuwan manzan Allah wa Larabawa ba, haka ne? Allah ya ce ba za mu azabta bayi ba sai mun turo musu da manzo, haka ne? To Ibnu Taimiyya tambaya muke don kar a ce fassaranmu ne, bari mu duba maganan fatawa na Ibnu Taimiyya akan maganan ahlul fatarati. Su waye ahlul fatara? Su ne wanda annabawa suka yanke daga kan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salam zuwa ga manzan Allah. Wa'annan duka babu wani annabi a tsakani. Ibnu Taimiyya, muna tambayan ka, wai iyayen manzan Allah mu muka ce ba a tura musu annabi ba, ko kuma a'a wannan maganar haka take?